بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 5 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1441, wanda ya daidai da 31 ga watan 12 shekara ta 2019. A ci gaba da gabatar da wannan daura mai albarka, Dauratu Manar Sunna lidabti mutunil ilmiya, wanda muna cikin littafi na uku, shine An-Nazmul Habir fi ulumil Qur'an wa usul tafsir na babban malami Su'ud ibn Ibrahim Ashirem hafizahullahu ta'ala, wanda wannan shine zama na biyu a cikin littafin, inda a jiya muka kwana a ta'ariful Qur'an wa asma'uhu. Za mu tashi ko? To, mala ya ce ta'ariful Qur'ani wa asma'uhu, ta'arifin alqur'ani, me ake nufi da kalmar alqur'an, wa asma'uhu, da kuma sunayensa. Mala yake cewa wa arrafa alqur'ana jullun nasi ma fihi mughaffalun aw nasi bi annahu kalamur rabbil mu'jizu wa wahyuhu almunazzalu almunajjazu على النبي أحمد الأمين في المصحف المكتوب والمبين. تواتر النقل بلا غشاوة وينشئ التعبد التلاوة. أسماؤه أشهرها القرآن، وهكذا الكتاب والفرقان. وقيل بل تزيد عن 50 بخمسة، والسرد لا يعنينا. والبعض زاد فيها ما يزيد فتبلغ 90 أو يزيد. ما ليتي تعريف القرآن وأسماؤه، تعريف القرآن دسونا ينسى. وعرف القرآن جل الناس. Mala ya ce sun yi ta'arifin Alƙur'ani, su wane ne jullun nasi? Sai zama Alƙur'ana maf'ulun bihi, jullun nasi sai zama fa'il marfu', wato wasu mutane masu tarin yawa shine jullu, ba'aduhu aw julluhu. Jullu shine abin da yake mafi yawa, wato da yawa daga cikin malamai sun yi ta'arifin Alƙur'ani mai girma. Ma fihi mughaffalun aw nasi, a cikin su babu wanda yake mughaffal, wanda yake da rafkanuwa, aw nasi, ko kuma wanda yake da mantuwa, daga annisiyan. Ma fihi mughaffalun aw nasi, a cikin su ba wanda yake mughaffal, rafkananne, aw nasi, ko kuma wanda yake mai mantuwa. Wannan a waƙa shi ake cewa hashu, kawai a kawo abubuwa dan a cika baiti, ba dan yana daga cikin murad ɗin saƙon da ake so a isar ba. Kaga da ya ce ma fihi mughaffalun aw nasi, ai baya daga cikin tarifin Qur'ani. To, ya suka yi tarifin nasa? Bi annahu kalamur rabbi, da cewa shi alqur'ani huwa kalamur rabbi, shine zance na ar-rabbu, mahalicci, al-mu'jizu, wanda yake a mu'jizi, wanda ya gajiyar, daga al'ajazu, daga naka samu mu'jiza, shine annabi ya zo da abin da ya gajiyar da waninsa don ya tabbatar da gaskiyar risalarsa, wanda waninsa ba zai iya zuwa da irin abin da ya zo da shi ba. To shi zance ne na Allah. Kaga shi ma malam ashe yana kan aƙidar me? Alquran kalamullah laysa bi khalqin min makhluqatillahi jalla wa ala. Kaga sai ce bi annahu kalamur rabbi, da cewa shi alqur'ani zance ne na Ubangiji mahalicci, almu'jizu, wanda yake mai gajiyarwa, mu'jiza ce, wa wahayuhu, da kuma wahayinsa, almunazzalu, wanda aka saukar da shi, almunajjazu, wanda aka wato yi injazinsa, aka bayar da shi, aka karkatar da shi, alin nabiyyi, zuwa ga annabi, wanda yake Ahmadul Amini, shine Ahmad Kaga nan yana ishara zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan lafazin kaga an fitar da ragowar annabawa, an fitar da attaura, an fitar da injila, an fitar da zabura, an fitar da suhufi Ibrahim, duk an fitar da su daga ciki, da yake cewa almunajjazu ala nabiyyi Ahmad al-Amin, wanda aka yi injazinsa aka karkatar da shi zuwa ga annabi Ahmad al-Amin, wanda yake Ahmad al-Amin, wanda yake amintacce. Wannan duk sunayensa ne sallallahu alaihi wasallam. Fil mushaf al-maktubi, wanda yake tattare a cikin mushafi al-maktub wanda aka rubuta shi, wal mubin wanda yake bayyananne. Wannan al-mubin shi ma min asma'il qur'an. Ka gabanin malam ya fara gaya mana asma ɗinsa, wannan ma yana daga ciki. An fahimta? To, malam yake cewa tawataran naqlu bila gishawa. Tawataran naqlu, haƙiƙa wato annaqal, ɗaukowa, cirowa daga wancan zuwa wancan, daga wancan malamin zuwa wancan malamin, daga wancan sahabin zuwa wancan, an samu tawaturi, wato an samu jerantuwa, jerin gwano na wato naƙaltowa bila gishawa, ai bila ghita, wa ala absarihim gishawa. Gishawa shine murfi ko kuma wani abu da ya zo ya rufe wani abu. To bila gishawa, ba tare da wani abu wanda yake yayi wato hijabi ba. Wa yunshi'u ta'abbud tilawa, wanda kuma a yunshi'u ta'abbud ake ibada da shi, at-tilawa, da tilawar alqur'ani din. Shi alqur'ani daga cikin mumayyizatu nasa shine almuta'abbadu bi tilawatihi, cewa ana ibada da lafazinsa, tilawarsa. Mutum ya zo yana karanta alqur'ani, ko da bai san abin da yake karantawa ba, a duk harafi ɗaya yana da lada 10. Shine yake cewa wala aqulu alif lam mim harfun ko bal alif harfun wa hakaza. Duk harafi ɗaya mutum yana da lada 10. Allah yana ninkawa ga wanda ya so zuwa ga ninki masu tarin yawa. So wannan a nan ma ya kawo ƙarshen tarifin Qur'ani. Abin da zai biyo baya shine asma nasa. So kaga a nan wajen wannan ta'arifi ye wanda yake istilahi ko? Alqur'ani shine a huwa a kalamullahi ta'ala almunazzalu ala khatamin nabiyina ko ala nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama almuta'abbadu bi tilawatihi. Akwai masu karawa da almuftatahu bi suratil Fatiha, almuftatamu bi suratin Nas, wanda aka fara shi daga suratul Fatiha aka wato kai ƙarshen sa da suratul Nas. To amma ko da baka kawo wannan ƙarshen ba, wancan ya wadatar. Huwa kalamullahi ta'ala almunazzalu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallama almuta'abbadu bi tilawatihi. Kaga idan ka ce almuta'abbadu bi tilawatihi, ka fitar da hadisul qudusi, wanda shi ma zancen Allah ne, amma kaga ai ba alqur'ani ba ne, ba za ka zo sallah ka biya shi ba. Alqur'ani kadai shine wanda yake almuta'abbadu bi tilawatihi. So wannan kenan. To amma ko menene tarifin qur'ani lughatan a larabci? Idan aka ce a alqur'an, shine suka ce masdari ne na qara'a. Qara'a ya qara'u qira'atan wa qur'anan. An gane ko? Eh, shi yasa a cikin rasa'i da Hassan ibn Thabit yayi ga Uthman dan Affan yake cewa dahu bi amshadi unwan as-sujudi lahu yaqta'u al-layla salat tasbihan wa qur'ana. Kaga wa qur'ana ai wa qira'ata al-qur'an din kenan. Kaga kenan qur'an littafi ne wanda yake shakaratu. An gane? To shi yasa ake ce masa al-qur'an. To dan haka sai mala ya ce asma'uhu, sunayen alqur'ani. Ashharuha alqur'an, mafi shahara cikin sunayensa shine me? Alqur'an. Wannan abu ne sananne. Wa hakaza alkitab. Wannan akwai aya da ta kawo lafazin alqur'ani din ko? Bal huwa na'am, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sannan Wa hakaza alkitab, haka nan alkitab, alif lamin, zalika alkitabu la raiba fihi, kaga alkitab. Mala ya ce wal furqan, haka nan al furqan, tabarakal ladhi nazzala al furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira, kaga al furqan shi ma ya fito kenan ko. Waqila, wannan kaga su malan ya kawo alquran, alkitab, alfurqan. To waqila aka ce bal tazidu an 50, bari ma sunayen alqur'ani suna zama ɗoriya akan 50, bi khamsatin, da guda biyar, wato akwai wanda suka kai shi zuwa 55. Kaga shi ma wannan irin kaga lissafin jiya ne ko? Lissafi ne wanda yana da baibai da waƙa, dole haka za a yi shi. Bal tazidu an 50 bi khamsatin, 55. Wasardu la ya'anina, mi sardin su mu kawo su ɗaya bayan ɗaya, la ya'anina ba shine damuwar mu ba, baya gaban mu, in ji malam, kai la ya tsulal kitab. An gane, amma kaga alal akalla ya maka ishara zuwa ga akwai wanda sun kai lissafin sunayen alqur'ani har zuwa nawa? Har zuwa 55. Yace wasardu la ya'anina kai la ya tulal kitab. Wal ba'du, wasu ba'ari na malamai, zada fiha, sun yi ƙari a cikin asma'ul qur'an ma yazidu, wanda yake ya ƙaru akan 55. An gane, fatablugu 90, wasu suka kai shi har zuwa sunaye guda 90, sunayen alkur'ani mai girma. An fahimta ko? Eh, au yazidu, ko kuma ma ya ƙaru, akwai wanda sun ƙara akan 90 ɗin. Eh, an gane, sun naffala, sun ƙara akan guda 90, sai ya zama. Amma malamai suka ce daga cikin sunayen da suka kawo akwai wanda sufa ce, ba suna nan, kaga wannan sunaye ne ƙarara, an gane. Akwai wanda suka kawo su al-mubin, at-tanzil, irin su at-tibyan, ash-shifa, duk sun kawo a ciki, an-nur, al-huda, duk sun kawo a cikin sunayen alkur'ani, wanda za ka ga a cikin wasu siffofi ne ba sunaye ba ne. To amma kuma siffa tana ɗaukan ma'anar suna. In muka duba cikin asma'ullahi al-husna akwai wanda siffofi ne, as-sami' al-basir, ittisafuhu tabaraka wa ta'ala bi sifati al-basar wal sam' wa ma ila dhalik. Dan haka siffa tana ɗaukan ma'anar suna. To wannan kenan. Mala ya ce nuzulul qur'an, saukar ko kuma saukar da alqur'ani, sauka ta alqur'ani, yaya alqur'ani ya sauka, wannan shi ma yana ƙarƙashin ulumul qur'an. Mala ya ce wa in turid ma'rifatan nuzuli litahtadi bihi ila alwusuli, fa awwalun nuzuli kana jumla, waltahfazan ukhayya hadhihi aljumla: نزوله إلى سماء الدنيا على الأصح إن ترد فدنيا خليل بالقول على الأساس، فالقول قول حبرنا العباس، وهو الذي حكى به الجمهور، له انتشار وله ظهور، وأكد المقول من حيث الأثر مثل السيوط سابقا وابن حجر، والقرطبي قد حكى الإجماع مع أطيب النقول والسماع. وثانيا منزل تنجيما أنبيك عنه باذلا عليما، وأصله في اللغة التفريق، فخذ من الكلام ما يليق. وفي اصطلاح منزل مفرقا حسب الحدوث تارة ومطلقا، ومنه ما يكون بعض آية وقد تزيد تارة في الغاية، وربما بصورة تماما كالفاتحة ولتسمع الكلام. في الكوثر النصر كذاك الناس، وفي الفلق إن كنت ذا مراس، والمرسلات لم يكن وتبت حكى السيوط هكذا وثبت. وحكمة التنجيم ما أقول ليثبت النبي والرسول، ويسهل الحفظ على العباد وفهمه لكونه كالزاد. دليلنا بصورة الفرقان وصورة الأعلى الدليل الثاني. Wannan amala ya kawo nuzulul Qur'an, hay'a wacce alqur'ani mai girma ya sauka, ko kuma wato ainihin yanda alqur'ani ya sauka. Mala ya ce wa in turid ma'rifatan nuzuli, idan kana so ka san nuzulul Qur'an, yaya alqur'ani ya sauka, Litatadi bihi ila alwusuli, saboda wato litatadi bihi, saboda ka shirya da shi wannan ma'arifa din da kai, ka samu shiriya da ita ila alwusuli, ay lil wusuli ila alhaqi was sawab, saboda mutum ya samu wusuli, kaiwa gaci zuwa ga abin da yake na gaskiya kuma abin da yake na daidai. Wannan kaga duk wata abin nan shimfiɗa ce. Yace fa awwalun nuzuli kana jumla, farkon saukar da alqur'ani mai girma kana jumla, ya kasance a jumlace. Wal tahfazan ukhayya hadhihi aljumla, wal tahfazan nace ka haddace wannan abin da na gaya ma, ukhayya, ya kai dan uwana, hadhihi aljumla, wannan jumla da na gaya maka. Wannan ukhayya tasghiri ne ko na al-akh, al-akh, al-akh ko akhi, sai ka ce ukhayya, ya kai ƙaramin dan uwana. Eh, irin su Ubayyu, dan ƙaramin uba, Tulayb, dan ƙaramin dalibi, wannan shi suke cewa tasghiri a wajen malaman nahau. To mala ya ce fa awwalun nuzuli kana jumla, farkon saukar da alqur'ani shine an saukar da shi a jumlace, daga lauhul mahfuz aka saukar da shi a jumlace. Wal tahfazan ukhayya hadhihi aljumla, shine ya ce nuzuluhu ila sama'id dunya, saukar da alqur'ani zuwa saman duniya, alal asahhi, a bisa magana wacce take mafi inganci. In turid faɗin, idan kana so ka yi addini da abin nan da na gaya maka, min diyana faɗin wadin bi kitabillahi was sunanin lati atat ar rasulillahi. A to kaga kenan an fara hadda, masha Allah. To ala ayi hal, mala ya ce faɗin, to kai addini da abin nan da na gaya maka, shine an saukar da shi daga lauhul mahfuz ila sama'id dunya fi makanin yusamma baitul izza, a wani waje wanda ake ce masa baitul izza, ana ga saukar da shi. Shine abin da Allah ya ishara cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. So kaga da ya ce an saukar da shi a Lailatul Qadr, cewa an saukar da shi zuwa duniya, a'a, an saukar da shi daga lauhul mahfuz zuwa baitul izza a cikin ina? A daren Lailatul Qadr. Wannan shine mataki na farko na me saukar da alqur'ani. Wannan shine mataki na farko. Malai ce alal asah, a bisa magana mafi inganci. Wannan kaga ishara ce zuwa cewa ashe mas'ala ce ikhtilafiyya, an yi saɓani akan ta. In turid faɗin, idan kana so kai addini ya khalili, faɗin ya khalili, sai ka ɗauko yawon ɗin nan sai ka haɗa. Wannan waƙa shi ake cewa at-tadbib ko at-tadbib, sai a riƙe. Shine min uyubil qafiya. Ina da mun ambata a baya ko a ce baiti ɗaya ya kasa ɗauke saƙon da ake so a isar. Asali faɗin ya khalili, sai a yi shiru, sai kuma a shiga baiti na gaba. Eh, to amma saboda ana neman kafiya sai ya zama faɗin ya, sai ka nemi ƙarashen a baitin ƙasa, wanda kamar yadda na faɗa malaman aro suna ɗan kautar da kaiwa irin wannan malaman kan haka. To yake cewa ya khalili, ya kai alkhalil. Alkhalil shine badaɗai. Khalil shine Allah ya ce wala khullatun wala shafa'a, babu khulla. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Al-khalil. Eh, wannan kaga duk suna daga cikin abin nan a larabci ko akwai al-khalil, as-sadiq, az-zamil, al-qarin, ash-sharik, duk suna ne wanda suke mutaradifat. To kai addini da wannan ya khalil, ya kai khalilina, bil qawli ala al-asasi, da magana a bisa tushe, saboda wannan magana ce wacce tana da asas, tana da tushe, ba kawai yanka aka faɗa ba. Fal qawlu, magana, qawlu hibrin al-abbasi, shine a hibruna, wato babban malaminmu al-Abbas, shine al-Abbasi. Kaga sai aka saka ya'un nisba, tunda ai ba Abbasun ake nufi ba, ɗansa shine Abdullahi ibn Abbas, yana ishara zuwa ga maganar shi Abdullahi dan Abbas, wanda ya tabbata Allah ƙara masa da yake cewa Unzila alqur'anu jumlatan wahida ila sama'id dunya fi Lailatul Qadr. An saukar da alqur'ani jumlatan, a tattare, ila sama'i dunya, zuwa saman duniya, fi Lailatul Qadr, zuwa a daren Lailatul Qadr. Thumma unzila ba'da dhalika bi 20 sana, sannan aka saukar da shi a wato ainihin a cikin shekara 20. ثم قرأ وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكف ونزلناه تنزيلا. Ya karanta wannan aya din. So kaga yake cewa an saukar da shi, mahallu shahid, a daren Lailatul Qadr min lawhil mahfuz ila sama'id dunya. So kaga wannan, kaga kenan magana ce wacce take da mi da asasi, take da wato ainihin tushe. To mala ya ce wa huwa allazi haka bihi al-jumhur. Wannan magana ta Abdullahi dan Abbas ita ce magana da jamhurin malamai suka hakaito. Kaga kenan dama ya ce alal asahi ko? Lahun tishar. Amma kun ga can a wannan asari na Abdullahi dan Abbas yake cewa a cikin shekara 20. An gane shi ma wannan mahallu khilafin bainal ulama, cewa a cikin shekara 20 ko kuma shekara 23. An fahimta ko? Eh, to shi ma wannan akwai abin nan magana. Dan kaka ji a can wani guri ana cewa a shekara 23. An gane. Mala ya ce lahun tishar, wannan abin da malamai suka, jamhurin malamai suka hakaito, lahun tishar, yana da yaɗuwa, wato an san shi sosai. Walahu zuhuru, kuma yana da bayyana. Wannan mahashu ne a cikin waƙa ko kamar yadda muka ambata. Wa akkada al-maqula min haythu al-athar, wa akkada al-maqula, ya ƙarfafa magana, al-maqula ay al-qawla, ay wa akkada al-qawla min haythu al-athar, ta fuskar athari. Wane ne? Min haythu al-athar, ta fuskar athari. Idan aka ce athari, shine abin da aka nakalto daga cikin sahabbai ko kuma tabi'ai ko kuma atba'ut tabi'in. An gane ko? Shine wane ne mushkilul athar? Abin nan ne ko Imam Shaukani ne ko yayi mushkilul athar. So kaga a cikin littafin kuma ya tattara abin da yake hadisi ne a ciki, ya tattara maganganu na tabi'ai da waye. Shi ma malamai sun yi saɓani me ake nufi da asar. Wasu suka tafi akan cewa hadisi ba a masa idlaqin asar. An gane ko? Idan aka ce ja'a fil asar, magana ce ta man yu'tabaru bihim, as-sahabatu wat tabi'in. An gane. So shine min haythu al-athar mithlu as-Suyuti sabiqan. Misali an nakalto daga Imam Suyuti sabiqan a cikin magabata, wa Ibn Hajar da al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani kenan. Wal Qurtubi qad haka al-ijma'a. Imam al-Qurtubi malamin tafsirin nan ko yana akwai tafsirul Qurtubi. Wal Qurtubi, Imam al-Qurtubi qad haka al-ijma'a, ya hakaito cewa wannan ma mas'ala ce da malamai sun yi ijma'i akai, cewa an saukar da Alqur'ani a jumlatan wahidatan min lawhil mahfuz ila samai dunya, thumma ba'dahu nazala mufarraqan munajjaman. To shine yake cewa qad haka al-ijma'a ma atyaba an-nuqula was-sama'a. Mamakin atyaban nuqula, kyan naƙaltowa, naƙali, was-sama'a da kuma ji. Wato kaga nan, wato idan aka ce maka abu gashi nan ya samu asali, ganan isnadi ya tafi har zuwa kan wani wanda mimman tafiqu bihi, sai ka samu nutsuwa, sai ka samu kwanciyar hankali. Sabanin a baka abu aftari babu isnadi, ko kuma la yantani ila man tafiqu bihi. To shine yake cewa ma atyaban nuqul. Wannan shine ake ce masa at-ta'ajjub ko ma atyaban nuqul, mamaki na daɗin an-nuqul, naqaltowa, a naƙalto magana min fulan min fulan, was-sama'a da kuma ji. Eh, shine suke cewa mal ilmu illa ma rawahu a'immatun mushafahatan aw dawwanathu dawawinu. So wannan kenan.
Wa thaniyan, sai kuma mataki na biyu, bayan can yayi mana magana akan saukar da shi daga Lahul Mahfuz zuwa Baitul Izza, sama'ud dunya. Sai yake cewa wa thaniyan, mataki na biyu, munazzalun tanjima, abin saukarwa ne wanda yake tanjima, wato a rarrabe, shine mufarriq, mufarriq daga annajamu ne ko annujum, za a gansu a sama mufarraqa, eh mu ba'athara, ta wato tarwatse sosai a sama, to shine tanjima. Munazzalun tanjima, unbika anhu, zan baka labari akan wannan babilan, wato ina baka kyauta, aliman, kuma ina mai sanin abin da nake gaya maka. Albazlu ay al'ata, bazala lahu kaza ko a'tahu kaza. Bazilan alima, ina mai baka kyautar wannan abin da nake gaya maka na ilimi, aliman, kuma ina gaya maka ne bi ilmin la bi jahlin. Wa asluhu fil lughati, me ake nufi da nuzulul qur'an munajjaman? Shine yake cewa wa asluhu ay ma'anahu fil lughati, a yare na larabci, at-tafriqu shine rarrabewa, shine wato ainihin a kawo abu wanda yake ba a cura ba. Kaga can an kawo shi jumlatan wahida, shi kuma na an saukar da shi a rarrabe, kaga kenan mufarraq kenan, ko kuma munajjam daga annujum. Fa khudh min al-kalami ma yaliqu, karga daga cikin magana ma yaliqu, ai ma yunasibu, ma yaliqu, wato abin da yake na daidai. Idan an kawo maka magana, amfanin hankali shine kai tamizi, me na daidai ka ɗauka, me wanda yake akasinsa sai kai watsi da shi. Wannan alugga kenan. Wa fi istilahin, a istilahi na malaman ulumul qur'an, munazzalun mufarraqa shine saukar da alqur'ani, wato saukarsa mufarraq, wanda yake abin rarrabuwa, hasbal hudufi taratan wa mutlaqa, gwargwadon alhuduf ay alwaqa'iq, gwargwadon yanda abubuwa suke afkuwa. Idan mas'ala ta faru sai Allah ya saukar da aya, idan abu kaza ya faru sai Allah ya saukar da aya, ko ba haka ba? A kamar yadda lokacin da wannan matar ta zo gurin manzo sallama, mijinta ya mata zihari, kaga ta zo tana ta kai komo, suna ta abin nan da manzo sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya saukar da me? Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wanda Nana Aisha take cewa subhanallah, ni da nake ɗakin ban san me suke tattaunawa ba, amma Allah yana saman bakwai. Yace qad littahqiq, qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Kaga wannan mai hasbar hudufi kenan, abu ne ya faru wanda ya zo yayi wa manzo sallallahu alaihi wasallama tambaya cewa yaya wato ainihin mutum ya zai aikata in ya ga ya je gida ya ga matarsa a wani irin yanayi. In yayi shiru, yayi shiru akan abin da yake mai girma, in ya magana yayi magana da abin da yake mai girma. Ko da ya koma gida sai ga matarsa a wannan yanayin da yake tunani, ina jin ko dama akwai zargi. Sai ya zo wato iya ba wa annabi labari, abin nan da ne maka tambaya ka duk tulitu bihi, an jarraban. Sai Allah ya saukar da wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu anna la'anata Allah alaihi in kana min al-kadhibin, har zuwa ƙarshe, wa yadra'u anha al-azab. So kaga wannan ma hasbal waqa'iq kenan. Idan abu ya faru sai a saukar da aya, shine yake cewa hasbal hudufi, gwargwadon alwaqa'iq, abu ya faru sai a saukar. Wa taratan taratan, wani lokaci kenan. Wa mutlaqa, wani lokacin sai a me a saukar da alqur'ani mutlaqan kawai, ba tare da wani sababi ba, ba tare da wani dalili ba. Wato a cikin alqur'ani akwai ayoyi ko kuma surori wanda suke da asbabun nuzul, sababi na saukar wannan aya din. Akwai wanda kuma ba su da asbab, wanda masu ne suka fi yawa a saukar da alqur'ani ba tare da wani sababi ba, wanda hakan shine yafi yawa a cikin alqur'ani. Mala ya ce wa minhu ma yakunu ba'd ayatin, daga cikin sa wani lokacin da za a saukar da alqur'ani, ma yakunu ba'd ayatin, akwai lokacin da ake saukar da ma abin da bai kai aya ba, wani ɓangare na aya, sai daga baya a cika ta. An fahimta ko? Eh. Wa qad tazidu taratan fil ghayati.
Mala ce wa qad tazidu, kuma haka nan tazidu tana ƙaruwa taratan wani lokaci fil gayati wajen kaiwa matuƙa, wato har zuwa ƙarshen da shine gaya ɗin. Wani lokacin a saukar da ba'arin aya, wani ɓangare na aya. Wa qad takunu wa qad tazidu taratan, wani lokaci tana ƙaruwa akan wannan ba'arin fil gayati ta kai har zuwa ƙarshe. An gane ko? Misali Allah yake cewa la yastawil qa'iduna minal mu'minina. To asali lokacin da aka saukar da ita la yastawil qa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillah. Faddala Allahu al mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al husna wa faddala Allahu al mujahidina ala al qa'idina ajran azima. Lokacin Abdullahi ibn Ummi Maktum sai abun ya dame shi, la yastawil qa'iduna min al-ghayr min al-mu'minina wal mujahiduna fi sabilillah, cewa wanda suka zauna suka yi wato takhallufi ba su je yaki ba, suka ki zuwa yaki, ba za su taɓa yin daidai da almujahiduna fi sabilillah ba, domin faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja, kuma Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu alhusna. So sai abin ya dame shi, ai shine la yastati'una hilatan, ba su da ikon su je yaƙi saboda makaho ne. Wannan kaga uzuri ne, dalili ne yasa ya zo wajen manzo sallama yana bayyana damuwarsa. To sai Allah ya saukar da ragowar ayar, sai aka shigar da ghairu ulid darari. Kaga an fitar da Abdullahi ibn Ummi Maktum da duk wanda zai shiga cikin ma'anarsa a ciki. To kaga wannan an saukar da wani ba'ari na aya, daga baya aka cika ta. Wani lokacin kuma a saukar da aya wacce take cikakkiya. Wa rubbama bi suratin tamama. Mala ce wa rubba, rubba ana kawo ta li taqlilil qalili wa takthiril kathir. Ko wato ani a nuna idan aka kawo rubba da ma'anar abin da yake ƙarami, to ana nuna kaiwa matuƙa wajen kankanta. Idan aka kawo rubba da a cikin abin da yake ana so a nuna yawa, shi kuma yana nuna kaiwa matuƙa wajen yawa. An fahimta ko? Eh. Wa rubbama bi suratin tamama, kaga kenan ashe an samu sau da yawa an saukar da, ko kuma nan an kawo ta ne li taqlilil qalil ba li takthiril kathir ba, saboda shine mafi kankanta a saukar da cikakkiyar sura. An gane. Mala ce wa rubbama bi suratin tamama, a wato akan kawo sura wacce take cikakkiya a saukar da ita. Mala ce kal Fatiha, kamar misalin suratul Fatiha an saukar da ita lokaci ɗaya. Wal tasma'il kalama, ya ce ka saurari magana, wannan ya zama fi'li amri ko? Wal tasma'il kalama, wato ka saurari magana da ake gaya maka. Haka nan fil kautharin nasri, haka nan suratul Kautsar ita ma an saukar da ita tamaman. An-nasr, suratul Nasr, kadhaka an-nasi, haka nan suratul Nas. Wa fil Falaq, haka nan suratul Falaq. In kunta za mirasi, in ka kasance dan gwagwarmaya ne. An gane ko? Shine miras, shine mumarasa da ake cewa mutum yayi gogayya, ya buga can, ya buga can, ya samu khibra, ai za mirasin wa khibratin kenan. Wal mursalati, haka nan suratul Mursalat an saukar da ita tamaman. Wa lam yakun alladhina kafaru. Wa tabbat, suratul Masad ko tabbat yada abi lahabin wa tabba. Haka Suyuti hakaza, haka wato Imamu Suyuti ya hakaito hakaza kamar yadda malam ya kawo. Wa tabbat ai wa akkada, ya ƙarfafa maganarsa saboda me? Akwai nassi. Wa hikmatu tanjim, to nan wajen kaga malam ya gama kawo surorin da aka saukar da su bi tamamihinna, an saukar da su cikakku, ba wato wani ɓangare aka saukar ba daga baya aka saukar da wani ɓangare, an saukar da su a majalisi guda ɗaya a lokaci guda ɗaya. To sai malam kuma ya ciru zuwa wata mas'ala, shine hikimar da Allah ya sa bai saukar da Alƙur'ani din a lokaci ɗaya ba. An fahimta? Shine yake cewa wa hikmatu tanjimi ma aqulu, hikimar da Aka saukar da alqur'ani munajjam ba duf'atan wahida ba. Ma aqulu, abin da zan ce shine liyathbutan nabiyyu war rasulu, shine dan manzo sallallahu alaihi wasallama ko kuma dan annabi ko kuma manzo ya samu tabbaci, ya samu tabbaci. An gane? Saboda misali idan aka saukar da alqur'ani lokaci ɗaya a dare guda ɗaya, kaga za a samu inqita'ul wahayi anis sama, wahayi zai zama ya yanki. Kaga kuma idan aka ce babu wahayi, ina to risala kenan, ina nubuwa take? Shine nan malam yayi adabi annabi war rasul. Kaga kenan a aqidan malam annabi daban, manzo daban, tunda ya adafi al'adaf yaqtadi al-mughayara. Aqidarsa annabiyu shay'un war rasul shay'un akhar, shay'un akhar. Akwai wanda suke cewa wato ainihin suna bambanta. Annabiyu shine man auha Allahu ilaihi wa lam ya'muruhu bit tabligh, ar-rasul man auha Allahu ilaihi wa amarahu bi tablighihi lin-nas, shine wanda Allah ya masa wahayi kuma yayi umarni da ya isar. Shi kuma annabi an bashi amma ba a kallafa mai sai ya isar da wannan risala din ba. To dan wato ainihin manzo sallama ya samu tabbaci. An gane? Wa qala allazina kafaru laula unzila alaihi alqur'anu, laula nuzila ko laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbitu bihi fuadak wa ratalnahu tartila wa yashula alhifzu ala alibadi. Sannan kuma dan li wa yashula alhifzu, sannan kuma hadda ta sauƙi alal ibadi akan bayi, dan su kansu wanda ake saukarwa a lokacin su ta hanyar wato saukarwa ɗin nan a hankali a hankali, shine kaga zai tabbatar da shi a zukatansu. Shine wa yashul alhifzu ala alibadi wa fahamu, haka nan da fahimtar alqur'ani, li kaunihi, saboda kasantuwar alqur'ani kazzadi ay kalbulghati kat-ta'ami. An gane? Li anna al-arwah tataghadha bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, dhikrullahi zadul qulub. An gane ko? Dan haka ambatan Allah shine me? Shine wato ainihin abinci wanda yake na ruhi. Dan haka yake cewa wa fahamuhu, haka nan dan wato a samu sauƙi wajen fahimtar alqur'ani din, likaunihi, saboda kasantuwarsa kazzadi ai katta'ami aw albulghati, kamar wato guzuri wanda mutum yake da buƙatarsa a cikin rayuwarsa gabaki ɗaya. Mala ce daliluna bi suratul furqani, dalilun yana cikin suratul furqan, shine wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Allah sai ya ce kaga kadhalika linuthabbitu bihi, kaga nan wajen sai yake cewa liyathbutan nabiyyu, isharatan ila tilka alaya. Mala ya ce wa suratul a'la, haka nan dalilin mu na gaba shine suratul a'la, ad-dalilu Thani, shine dalili na biyu, sanuqri'uka falatansa. Da haka sai kaga wato wannan shi ma dalili ne wanda yana daga cikin hikimar da Allah ya sa aka saukar da alqur'ani munajjaman mufarraqan laysa ala wato ainihin duf'atan wahida. To malam sai kawo ma'arifatu awwali ma nazala wa akhiri ma nazala, sanin a cikin alqur'ani me aka fara saukarwa sannan kuma meye na ƙarshen saukarwa a cikinsa. Yake cewa a awailun nuzuli aw awakhiru ma'rifatun bihal kalamu zakhiru mufidatun lisharhi washuyukhi fil ilmi bin nasikhi wal mansukhi ويستفيد منهما المفسر كي يستقيم جل ما يفسر وتعرف السيرة والمغازي من كل سابر لها موازي وصحة الجميع للحصيف مقيد بالنص والتوقيف والخلف في أوائل النزول مثبت بالقيد والنقول ورجح الجمهور في التنزيل اقرأ بما يبين من دليل وهكذا الخلف على الأواخر من كل سابق مضى وغابر فقدم البعض بغير مين بعد الربا وقبل آي الدين.
To, mala yake cewa ma'rifatu awwali ma nazala wa akhiri ma nazala. Sanin abin da ya fara sauka cikin Alƙur'ani, haka nan abin da ya sauka a ƙarshe. Mala ya ce awailun nuzuli aw awakhiru. Cewa sanin abin da ya fara sauka aw awakhiru, ko kuma abin da yake na ƙarshe wajen sauka cikin Alƙur'ani, ma'arifatun sani ne bihal kalamu zakhiru, wanda bihal kalamu a cikinta ko a tare da ita akwai zance zakhiru wanda yake mumtali'un bil fawaid, shine zakhir, abin da yake cike da fa'ida, ai mali shine zakhir, mali'un bil fawaid. Dan haka akwai fa'idoji da yawa ƙarƙashin mutum ya san menene ya wato ainihin menene ya fara sauka, menene kuma yake a ƙarshe wajen sauka. Shine yake cewa mufidatun lisharhi wa shiyukhi. Mufidatun abu ne wanda yake da amfani lisharhi. Me asharh? Eh, mun karanta a ta'alimi ko? Iya magana akan lokacin da mutum ya kamata ya tashi ya karji, yake cewa sharhu shabab. An gane ko? An tuna? Sharhu shabab. Garji yawwa. Eh, mufidatun lisharhi abu ne wanda yake da amfanarwa lisharhi ga matashi wa shuyukh har da tsoho. Fil ilmi bin nasikh wal mansukh, wajen ilimi bin nasikh wal mansukh, wajen annasikh wal mansukh shine annasikh abin da ya shafe, wal mansukh da abin da aka shafe. Wato idan aka samu ayoyi guda biyu, kasancewa ko kuma idan aka samu aya da ayoyi na Alkur'ani, mutum ya san wacce ce ta fara sauka, sannan wacce, sannan wacce, sannan wacce. Akwai fa'idoji da yawa ƙarƙashi, akwai fawaid. Shine yake cewa mufidatul lisharhi wa shuyukhi fil ilmi bin nasikh wal mansukh. Fa'ida ta farko shine me? Wajen sanin an-nasikh wal mansukh a cikin Alkur'ani. Malam zai mana babi a gaba, an-nasikh wal mansukh. Me ma ake nufi da an-nasikh wal mansukh? Shine a samu wata aya ta shafe wata aya. Ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, cewa ba ma shafe wata aya face mun zo da ayar da take mafi alkhairi daga wannan, ko kuma wato ainihin aw mithlaha, ko kuma kwatankwacinta. To wato can da aka ce abin da yafi alkhairi, ba wai ana nufin cewa shi wanda aka shafe ba shi da alkhairi, a wanda yafi zama munasib da ku halin da kuke ciki. An fahimta? Da wannan shine. Da haka wajen sanin wace aya ce ta fara sauka akwai fa'ida wajen gane wace aya ce annasikh din, wanne ne kuma mansukh din. Saboda ai babu yanda za a yi in faɗi magana yanzu, idan an jima na ƙara faɗar wata, kuma ya zama ta farkon ce ta shafe wacce na faɗa a ƙarshe, zai yiwu? To kaga ashe dole in zaka duba a cikin wannan ayar da aka sami itiradi sun ɗan ci karo, wacce ce ta fara sauka, an fahimta? Sannan kuma wacce sai ya zama wacce aka saukar a ƙarshe ita ce nasikh, wacce aka saukar a farko ita ce mansukh, ita ce abar da aka shafe. To sai ya zama dole sai mutum ya fara sanin wacce ce ba wacce ce ba. Mala ce wa yastafidu minhum al mufassir. Mala ya ce fa'ida ta gaba, wa yastafidu minhuma, sannan zai samu fa'ida daga su biyun, annasikh wal mansukh kenan ko kuma awwal ma nazal, afwan, da akhiru ma nazal din, minhuma al mufassiru, wanda yake mai tafsiri, kai yastaqima jullu ma yufassiru, saboda ya samu istiqama, tsayuwa, daidaituwa ta jullu shine mafi yawa na ma yufassiru, abin da yake fassarawa. Saboda in baka san wace aya ce ta rigayi wata ba, zaka samu matsala wajen tafsiri. Wa ta'rifu siratu wa tu'rafu siratu wal maghazi. Sannan ana sanin asira, shine sira, tarihi ko kuma biography ko wal maghazi da yaƙe-yaƙe, wajen gano awwalu ma nazal wa akhiru ma nazal. Wato inda kana so ka bincika ayoyi wacce ce ta fara sauka kafin waccan, a ƙarƙashin wannan to fa dole sai ka samu ribar kafa akan hanya.
Ba za ka iya wai samun kawai iya matsalub ɗinka shi kenan ba, a'a, dole sai ka samu. Saboda misali za ka samu wata ayar an saukar da ita a yaƙi kaza, wata kuma a yaƙi kaza. Misali Allah ya faɗa cikin suratul Anfal, iyyakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 wa iyyakum minkum mi'atu yaghlibu alfan. Kaga a nan wajen duk mumini ɗaya yana daidai da kafiri nawa? 10 ko 20? 10, 10. Iyyakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200, nawa kenan? Duk ɗaya kaga yana daidai da 10 ko? Haka ne? Wa iyyakum minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la ya'qilun ko la yafqahuna ko? To sai aka ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa ko du'afa. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa. Iyyakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 wa iyyakum minkum mi'atu yaghli alfun yaghlibu alfayn bi idnillah. So kaga yanzu wannan ai ya shafe kenan wancan hukuncin na farko. A lokacin Allah sai tausaya wa muminai, a ce idan sun ninka ku sau 10 sai kun tunkare su a haka, ai kaga akwai abin nan, akwai mashakka. So amma da aka raba sai ya zama sai a ce al'ana khaffafa Allahu ankum. Eh, wa alima ba wai dan a baya bai sani ba, an gane ko, li hikmatin jarat, saboda wata hikima da shi ya ɓoye ta. Dan haka shi ne ce kai yastaqima jullu ma yufassiru wa tu'rafu siratu wal maghazi. Ana sanin sira saboda sai ka san wannan ayar a yaushe ta sauka, me ya faru a lokacin kaza wa ma ila zalik. Wal maghazi da yaƙe-yaƙe, min kulli sabirin, ga kowanda wato min kulli sabirin, ga duk wanda yake sabir, wanda yake mufattish dan ganin kwakwaf, shine sabir. Wato allazi yufattishu wa yatahaqqaqu alhaqa'iq, wanda yake bin diddigi sai ya gano haƙiƙanin me ya faru, shine sabir. Ai shi yasa ake cewa microscope almisbar. Eh na'am, saboda ai kaga diddigi take bi almisbar bisin ba bisin. Eh, in ka ce sadin kuma shikenan ka lalata ma'ana. Min kulli sabirin laha muwazi, wanda yake mumathil, almuwazi, an gane ko? Wanda yake mumathil, wato wanda yake kwaikwaitawa wajen neman ilimi. Mala ce wasihatul jami'i lil hasifi, amma ingancin wannan abin gabaki ɗaya wajen ka gano awwal ma nazal wa akhiru ma nazal lil hasif, ay lil aqil, shine al hasif. Lil hasifi muqayyadun, abin dabaibayewa ne, abin yi wa qaidi ne, abin yi wa iyaka ne, bin nassi wat tawqifi, da nassi. Dole sai idan akwai nassi, an gane, wat tawqif da kuma at-tawqif. Menene at-tawqif? Shine wato ainihin a samu asari daga sahabi. Zamu zo a cikin mustalahul hadis, al-hadithul mawquf huwa man taha ila as-sahabi wa lam yarfa'ahu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisi mawqifi, an gane, mawqufi kai, an gane ko? To kaga muqayyadun, ba za ka iya zuwa kawai mutum ya zo ya ce maka ai wannan aya ce ta fara sauka sannan wannan ba, ai baka na aka saukar da Qur'ani. Dole sai dai an samu nassi hadisi kenan. A wat tawqif, ko kuma a samu asari daga sahabi, tunda su aka saukar da alqur'anin tare da su. To dole sai ya zama a wannan. Shine yake cewa wasihhatul jami' dole ba zai zama ingantacce ba mutum ya kawo abin da ya fara sauka sannan wancan, dole sai an samu nassi ko kuma an samu hadisi mawqufi daga sahabi. To wannan abin da yake da alaka da su a karan kansu ayoyin, wace ce ta riga waccan? Sai mala ya ce wal khulfu fi awailin nuzuli. In muka ɗauki shi kuma alƙur'anin gaba ɗaya, wacce aya ko kuma wacce sura aka fara saukarwa, wanne ɓangare ne nasa ya fara sauka? An gane ko? Ina ran ku bari ma ya gaya muku. Kaga ya ce ikira, to zaka ji an gane wal khulfu, kaga sai ma ya fara ce maka wal khulfu, an samu saɓani. Ka kai da ikira kawai ka sani. To kaga ma ne ce wal khulfu, an samu saɓani, an samu ikhtilaf fi awailin nuzuli, a bisa wacce aya ce ta fara sauka.
Musabbatun bil qaidi wan nuquli, wanda yake abin tabbatarwa bil qaid wan nuqul, an nakalto da kuma ƙayyadewa ga wasu mutane tsiraru, an gane. Wa rajjaha al jumhuru fi tanzili, a jamhurin malamai sun rajjaha, sun rinjayar da wajen saukarwa, wato farkon saukarwa kenan, iqra, suratu iqra, suratu alaq, bima yubinu min dalili, saboda abin da yake bayyana na dalili, saboda an samu abin da ya bayyana, wato an samu dalilai daga sahabbai, an gane cewa ita ce ta fara sauka lokacin da hubbiba ilaihi al-khala ko aka sauka mai da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal ayoyi biyar na farko aka fara saukarwa. To an gane abu rubutu na ya faɗo. Na'am, yake cewa wa hakaza al-khulfu, haka nan dai an ƙara yin saɓani alal awakhiri, cewa kuma menene yake na ƙarshen sauka. Daga cikin maganganun da malamai suka yi akan abin da ya fara sauka, akwai an samu asari daga Jabir dan Abdullah ibn Haram al-Ansari cewa a suratul Muddathir, an gane, ita ce ta fara sauka bi tamami ha kenan. To amma kuma dai kaga malai yake cewa warajjahal jumhur, to wannan shine, amma an samu shi ma wancan asari ingantacce zuwa ga Jabir bin Abdullah ibn Haram al-Ansari. Malai ce wa hakaza al-khulfu, haka na an ƙara yin saɓani alal awakhiri, a bisa wannan abu ne na ƙarshen sauka cikin Alƙur'ani, min kulli sabiqin mada, daga dukkanin as-sabiq ai as-salaf as-salih wanda suka riga mu, an gane ku, malamai na farko farko shine sabiq mada, wanda suka shuɗe, wa ghabiri ai wa lahiqun, an allahiqun su ne malamai na ƙarshe ƙarshe, an gane ku, wato ainihin wanda suke na ƙarshe ƙarshe. In kulli sabiqin mada wa ghabiri, Rasul ibn Hajar kenan da sauran al-ghabiri. To faqaddama al-ba'd bi ghairi maini, wasu ba'ari na malamai sai suka gabatar bi ghairi maini, ba tare da shakka ba, almain ashak, an gane ko, ba'adar riba, bayan ayatul riba, ita ce wace bayan ayatul riba a ita wato ainihin abin nan din, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar shine ya ce ba'dar riba wa qabla ayid daini, kafin kuma ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum, shine wattaqu yawman turja'un fihi ila Allah, saboda ayar ba za ta zo a cikin baitin ba, to sai wannan hila din. To kaga ba'dar riba wa qabla ayid daini, bayan ayatul riba kafin kuma idza tadayantum, ayatul daini kenan. To wannan shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan ita ce ta ƙarshen sauka. Amma akwai wanda suka ce me, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wasu suka ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, har zuwa ƙarshe, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wa qala ghayruhum ghayr hada, an gane, ala ikhtilafin bainahum. So wannan shine a ƙarshen abin da malam ya ambata cikin akhiru ma nazal, awwalu ma nazal wa akhiru ma nazal min alquran. Na'am, al-makki wal madani. Mu shiga? Na'am. Mala ya ce qur'anun al-makki thumma al-madani muradu zain zahirun lil mu'tani وفي اختلاف ما هو المراد، هل المكان أصله يراد أو أن ما يراد في الزمان دون اعتداد حالة المكان. وبعضهم يقول إن المعتبر بحالة المخاطبين في البشر، كأن ينادى بعضهم بالناس فذاك للمكي من أساس، وبالذين آمنوا للمدني ورجح الزمان عند المتقين. والأصل في الزمان وقت الهجرة علامة للفرق عند الكثرة. وحددوا من صور المدينة 20 صورة لنا مبينة.
كالبقرة وآل عمران النساء والمائدة لمن وعى ومن أسى. أنفال توبة كذاك النور محمد أحزاب مع مرور. بالفتح والحديد ثم قد سمع ولا تقدم التحريم فاستمع. منافقون جمعة والحشر طلاق والممتحنة والنصر. واختلفوا في عدة من الصور تعد جملة على 12 كالفاتحة انكسر تكريكو كالفاتحة والرعد والرحمن والصف والتطفيف للعيان. تغابن بينة بعد القدر زلزلة إخلاص يا من اقتدر. ثم الفلق والناس للخبير وكل حاذق به جدير. وما عدا ما قد مضى مكي ينبيك عنه الفتى الذكي. ويعرف الجميع بالنقول وبالقياس من ذوي الأصول. هذا ما أتى به من أما يتعلق بالمكي والمدني. أنغاني ما ليتي قرآننا القرآن مو المكي ثم المدني ليس غير. المكي أكوي دمك ثم المدني أكوي كما مي دم مدينة دم ينكين حجاز حجازي مكي. مراد زيني abin da ake nufi da zaini ai hazaini ismu ishara. Wannan abubuwan guda biyu ismu ishara shine za haɗin da ake sakawa littan bihi ce ha sai ka waiwayo sai a ce maka za gashi nan, amma asalin ismul ishara ɗin za in kunta za mirasi ko kuma wannan ba zai zama haka ba, an gane. In kunta za mirasi ba zai zama wancan na ismu ishara ba, sai zama idafa ce, mudaf na mudaf ai zu ma'abuci sahib allati bi ma'ana sahib. Mala ce muradu zaini abin da ake nufi da waɗannan abubuwan guda biyu maki wal madani zahirun abu ne wanda yake a fili amma ga kowa lil mu'tani ga wanda yake mai kulawa, ga wanda yake kulawa da alqur'ani, wannan abu ne ba boyayye ba. Wa fiktilafin mala ya ce a wajen saɓani, a cikin saɓani, ma huwa al muradu akan me ake nufi da makiyu awil madani, halil makanu asluhu yuradu, shin ana nufin almakan ne gurin da aka saukar da aya ko kuma gurin da aka saukar da sura shi ake nufi asali shine wato abun dogara, shine abun i'timadi, shine a dogara cewa wannan ayar Madina ake nufi ko Makka, aw anna ma yuradu fi zamani, ko kuma anna ma yuradu cewa abin da ake nufi fi zamani shine zamani, duna atidadi halatil makani, ba tare da ƙirga halin gurin ba. An fahimta? Wato nan an yi saɓani kenan ko matsala ce, wato kafin a tabbatar da wannan surar makiya ce ko madaniya ce an yi saɓani. Shine a guri ake nufi ko kuma me lokaci. Misali idan sura an saukar da ita ne a Makka, a cikin garin Makka, ko kuma an saukar da ita a cikin garin Madina, ta yanda idan a cikin Makka aka saukar da ita ta zama me? Ta zama makiya kenan. Idan an saukar da ita a Madina ta zama madaniya. Wannan magana ta farko kenan, wanda suka ce idan sura ta zama an saukar ta a Makka makiya, Madina madaniya. To sai kuma wanda suke cewa a'a ba wai guri ake dubawa ba, zamani ake dubawa. Tunda wancan idan suka ce guri, ko kuma magana ta biyu suka ce ana duba wato zamani. Idan sura an saukar da ita kafin hijira, kaga kenan an saukar da ita me a rayuwar Makka kenan a wannan zamanin, to wannan ta zama me makiya. Idan kuma an saukar da ita ne bayan hijira lokacin an koma Madina, ta zama me madaniya kenan, ta zama madaniya. So kaga su wanda suka ce ana lura ne da guri, ko da a ce sura an saukar da ita a garin Makka bayan hijira, To me kaga kenan mecece makiya ce? Misali, manzo sallallahu alaihi wasallama ya je aikin hajji, sai a saukan mai da sura. Yanzu kaga ai an saukar da ita bayan hijira amma a Makka. To kaga su a gurin su wannan mecece? A'a, wanda suka ce guri ake lura da shi, ta zama makiya kenan. An gane ko? Eh. Wanda kuma suka ce ana duba zamani, kaga kenan aya ko da an saukar da ita a Makka lokacin da aka je aikin hajji ko wani abu aka saukar da ita a nan,
Za a lissafa ta.
kaga kenan za a lissafa ta ne a madaniya, tare da cewa a garin Makka aka saukar da ita. To shine sabanin da aka yi. To amma kuma kai kanka zaka lura da wacce magana ce tafi ƙarfi, ta zamani tafi. To aya fa da aka saukar da ita ba a Makka ba, ba a Madina ba. An gane ko? So shi ne muka ce kaga kenan maganar zamani za ta fi. To mu je kyala malam mu ji ko? Malam ce wa ba'dhum yaqulu innal mu'tabar, wasu kuma ra'ayi na uku kenan suka ce yaqulu innal mu'tabar, abin da ake lura da shi bi halatil mukhatabina fil bashar, shine halin wanda aka yi magana da su a cikin surar, su za a kalla kawai. An fahimta? Ka ayyuna da ba'dhum bin nasi, kamar a cikin wato ainihin surar a dinga ambatan ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas. Fadhalika lil makiyyi min asasi. To wannan shine me almakki. Idan sura ta zama akwai ambatan ya ayyuhan nasu a ciki, to ta zama me makiyya. An gane. Wa bil ladina amanu, idan kuma akwai ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu cikin sura din, lil madani, ta zama me madaniya kenan ba Makkiya ba. An fahimta ko? Shine mala ya ce wa rujji hazzamanu inda al mutqini. Amma me a wajen mutqini, wanda suke masu kyautatawa cikin malamai, suka rajjaha wato ainihin zamani, ana lura ne da zamani ba mahalli ba, haka nan ba wanda aka yi a khidabunsu a cikin sura ɗin ba. To kaga malam ya rajjaha mana ko? Shikenan ya hutar da mu. Wal aslu fi zamani waqtul hijra. To can da aka ce zamani din, me ake nufi da zamanin? Shine malam ya ce wal aslu, abin da yake asali, fi zaman, a zamani, waqtul hijra, shine lokacin hijira, alamatan lil farqi inda al kathara, shine alama ta mai rarrabewa, an saukar da ita gabanin hijira ko bayan hijira. Wa'addadu min suwaril Madina, ya ce sun kididdige daga cikin surorin da suke almadani 20 suratan lana mubina, surori ne guda 20. An gane ko? Wanda suke yan Madina, surori ne guda 20, kal Baqara, suratul Baqara, wa Ali Imran, suratu Ali Imran, an-Nisa, wal Ma'ida liman wa'a wa man asa. Wal Ma'ida da suratu Ma'ida, suratul Ma'ida liman wa'a. Wa alaikum salam.
Wannan tanki na gurin abin da ya cika.
Wal Ma'ida liman wa'a, ga wanda ya haddace, shine alwa'a ko? Amma law a'i kullama asma'u. Wal Ma'ida liman wa'a, ga wanda ya haddace, wa ma asa, da wanda wato yake da tushe. An gane ko? Amfali, sannan me na gaba shine me? Amfali. Ana kirgawa kuwa? Na Albaqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, Amfali, Taubatin, suratu Tauba, kadhaka Nuri, suratul Nur, Muhammadin, Ahzabi, suratu Muhammad, suratu Ahzab, ma'a mururu bil fathi, yake cewa ma'a mururi, tare da shudewa, hucewa ta kan me? Suratul Fatahi. An gane ko? Eh, shine ma'a mururu bil fathi. Wal Hadid, suratu, na'am, thumma qad sami', sannan me? Qad sami' Allahu. Wala tuqaddimu, wace kenan? La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Eh, suratul Hujurat. Wa at-Tahrim, suratul Tahrim. Fastami' ma la ya ce kai me na haka sai ka saurara. Munafiquna jum'atin wal hashri, suratu Munafiquna jum'a wal hashri, Talaqi wal Mumtahina wan Nasri. Sun cika? To alhamdulillah, kaga mun samu nawa? 20 kenan.
واختلفوا في عدة من الصور تعد جملة على 12. ما ليتي أما malamai sun yi saɓani akan surori da yawa, shine idda min as-suwar tu'addu jumlatan, wanda ana ƙirga su a jumlace guda nawa? Ala 12, 12. Sura guda 12 an samu saɓani, wai shin makiyye ne ko kuma me madaniye ne? Amma wancan da malam ya kawo babu saɓani akan cewa ‘yan Madina ne, ba saɓani akan haka. To su wane ne aka yi saɓani kansu? Wale ya ce kalfatiha war ra'adi war rahmani. Suratul fatiha, ra'ad, ar-rahman, was-saffi. Haka nan suratul safi wat tatfif, wailul lil mutaffifin, lil iyani, abin da yake fili qarara. Wannan lil ayan daga al'ainu ne ko? Walaysa al khabaru kal muayana ko kal ayan. Lil iyani, abin da yake wato qarara. Taghabun, suratul taghabun, bayyinatin ba'da al qadar, suratul bayyina ba'da al qadar, wata ta biyo me qadar baya, shine ina Na inna anzalnahu ko fi lailatul qadar.
Abin nan.
Zalzalatin ikhlas ya man iqtadar, sannan zalzala ikhlasi ya man iqtadar, ya wanda yake da iko. Duka je ka haddace wannan, an fahimta. Thumma al-falaq wan nasi lil khabiri, su ma sun cika 12.
Sun cika so.
To alhamdulillah. Lil khabiri ay dha khibratin, wato ainihin lil khabir wanda yake da khibra, gogewa da wayewa da ilimi, shine al khibra. Wa kulli haziqin, haka nan kullu haziq wanda yake da hazaka, alfaham, an gane wannan. Kaga muna amfani da ita da abin nan, kuma muna cewa wani yana da hazaka, wato yana da me, yana da kaifin abin nan ƙwaƙwalwa kenan.
Kamar Hausa tana
Shine to shi ma dai a larabcin haka take nufi. Wa kulli haziqin bihi, ga duk wanda yake da wato ainihin a haziq bihi, ga shi wancan abin da ya ambata wanda zai iya riƙe shi, kuma jadir wanda ya dace da hakan. Ana cewa yajidaru bina, ya kamata a gare mu, yajidaru bina anna lumma tarfan ko min tarihi Sheikh al-Jalil, kamar yadda suka kawo can. Wa ma adama qad madha makkiyu, shikenan ya gama da makiyin a baiti ɗaya. Yace dukkan abin da yake koma bayan ma qad madha, abin da ya gabata can da ya ambata maka, wanda suke bitta haqiq ‘yan Madina ne da wanda aka yi saɓani, duk abin da ba su ba makkiyu, an gane, ‘yan maka ne. Yumbika an hunna alfata zakiyu, zai baka labari an hunna dangane da su alfata azzakiyu, alhashiyu ko? Alfata wanda yake matashi, ko kuma mutumin da yake za akhlaqin wa adabin wa shiyam, azzakiyu wanda yake mai ƙoƙari, mai kaifin basira, zaka. Wa yu'rafu al-jami'u bin nuquli, ya ce ana sanin wannan gabaki ɗaya. Malam zai baka satar amsar inda ya gano, kaga bai ɓoye ma ba. Yace wa yu'rafu al-jami'u, ana sanin duk wannan abin da na ambata, bin nuquli, da nakaltowa. An gane ko? Kaga kenan sai an je makaranta a shi. An gane, dole sai an samu talaqqi. Wa bil qiyasi min dhawil usuli, da kuma mai qiyasi ga wanda suke da asali. Man ana cewa man hazal menene, man hazal asal faqad wajada al far'a, duk wanda ya samu asali, an gane ko, ya samu me reshi. Duk wanda ya samu asalin bishiya ya samu reshen ta ko, ya samu kuma 'ya'yan itatuwan da suke kai. To wa bil qiyasi, sannan ana sanin wannan ta fuskar qiyasi, amma ba ga kowa ba, ba kowa ne zai iya kiyastawa ya gane wannan suran Madina ce ko kuma Makka ce ba, amma ga suwa min zawil usuli, ga wanda suke da asali. Wato za ku ga shi ne kaga muke da mai usulul fiqhi, wanda yake da usulul fiqhi to ko da bai san mas'ala ba, idan aka kawo mai ita zai iya ba da amsa a kanta, an gane ko. Shi yasa insha Allah za mu karanta ya masu sunan shi usulul fiqh, nazmul qawaid al fiqhiyya, insha Allah. Dan haka kaga wato duk wanda yake da asali, misali a nan wajen ka san cewa yanda ake gane sura cewa Makkiya ce ko madaniya ce shine duba da zamani.
Sai a cikin sura a kawo abin da yake yana da alaka da wani abu da ya faru a zamanin Makka, misali Ghazwatul Ahzab, zamanin Madina, misali Ghazwatul Ahzab, kaga an yi shi ne bayan me? Bayan hijira ko? So duba da wannan kaga sai ka yanke hukunci, saboda me? Kana da asali abin da da shi ake me? Ake fitarwa. To ina jin za mu tsaya a nan kenan insha Allah. Alhamdulillah. اللهم استودعنا كما علمتنا فردده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تنسناه يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Saka da alkhairi.
Sannan da Allah dangane da lokacin da muke fara.